الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma ita ce wasiyar tsoron Allah. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. Ya ku bayin Allah, babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'antawa wannan al'umma wani irin shari'a, waɗansu irin dokoki da kuma kawo musu abin da zai zamanto ya taimaka wa rayuwarsu, ya kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin shari'o'i da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura wannan al'umma, akwai mafi sauƙin aiki a cikinsu. Akwai wanda daga ciki duk wanda ya riƙe, ya tsaya, ya kiyaye dokokin Allah, bayan kiyaye tauhidi, kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani abu mafi sauƙi da in ka riƙe za ka koma zuwa ga Allah cikin kwanciyar hankali da girmamawa da ainihin wato samun babban rabo. Aiki ne da Allah Maɗaukakin sarki ke ba da mafi girman lada. Har ma manzo Allah ya ce wanda ya tsaye da wannan aiki ya tsayar da addininsa. Da shi ake gane musulmi a duk lokacin da ka gamu da shi. Kuma duk wanda ya tozarta wannan aiki, kamar ya rusa tafarkin da yake bi na addinin musulunci. Shine hujja babba wurin nuna alamar imani, shine alama na tsayawa akan hanya miƙaƙƙiya ta Allah subhanahu wataala. Shine farkon abin da Allah ya wajabta wa wannan al'umma na ibada a fili, wanda duk aka gan shi yana aikatawa musulmi ne, baka tambaya. Wanda duk ya tozarta wannan aikin ba musulmi ba ne, ba sai ka tambaya ba. Shi ne farkon abin da za a yi wa kowane bawa hisabi a ran tashi alkiyama a farkon ayyuka, banda hisabi akan ainihin wato jini. Abubuwa na ibada, abin da Allah zai fara tambaya a kai shine sallah. Abin da za a fara yau bayan Allah hisabi na hakkoki da ke tsakaninsu shine hakki na jini. Hakkoki na Allah na farko, abin da Allah zai fara tambaya, sallah. Abin da Allah zai fara yin hukunci tsakanin mutane, ya zama baka ɗauki hakkin wani ka zubar da jininsa ba. Domin idan ka zubar da jinin ɗan uwanka, ka kashe shi babu dalili, to baka iya zuwa gaban Allah ka ce kana tuba, kana neman gafara. Hasali ma shi zai jawo ka har zuwa ga al'arshi na Allah, ya ce Allah, ya Allah, tambayi wannan bawan Allah me na yi mishi ya kashe ni. Babu tashin hankali kamar musulmi ya zama sanadiyan zubar da jinin musulmi ɗan uwansa. Shi yasa manzon Allah ya kalli ɗakin Kaaba ya ce ɗakin Kaaba na da daraja, ɗakin Kaaba na da martaba, amma jinin mu'mini ya fi ɗakin Kaaba daraja a wurin Allah. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi jagorancin al'umma, babu yadda za a iya ce ka wadatar da su gaba ɗaya ka ba su arziki. Ba ka iya wadata kowa wurin ba da arziki, ba ka iya biya wa kowa bukatarsa, amma ka zama sanadiyan ba su kwanciyar hankali da samun aminci cewa za su iya neman arziki, za su iya rayuwa, za su iya kaiwa da kawowa ba tare da sun samu wani tashin hankali na wani barazana ba. Kenan zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala da lumana, jagorancinsa na wurin wanda Allah ya azawa jagoran al'umma. Allah zai tambaye shi jinin al'umma, Allah zai tambaye shi yaya suka gudanar da addini, yaya ya kare musu dukiya, yaya ya ba su kwanciyar hankali wurin samun aminci. Allah zai tambayi jagora kan wannan. Shi yasa mu kuma hakki ne akan mu, duk wanda Allah ya ɗaura mishi shi zai jagorance mu.
Kamar mun tattara amanar addininmu, amanar rayuwarmu, amanar dukiyarmu, amanar ƙwaƙwalwarmu, amanar mutuncinmu, mun ce yanzu kai ne za ka riƙe mana wannan. Don haka sai wanda muka ce shi ne zai jagorance mu kan wannan, to la'antansa ko magana mummuna a kansa bai taso a wurinmu ba, domin da zaran ya lalace, ya zamanto ba mutumin kirki ba, da addininmu, da rayuwarmu, da mutuncinmu, da dukiyarmu ya shiga cikin hatsari. Kenan ko bai nemi mu mishi addu'a ba, ya zama wajibi ne mu mishi addu'a domin Allah ya kuɓutar da mu ga barin sharrinsa, Allah ya shiryar da shi ya zamanto mutumin kirki. Allah ka tausaya mana kare ya cutar da mu. Duk wanda ya shugabance ku kuna da haƙƙi, ya zama wajibi ku ringa irin wannan addu'a: ya Allah, kai ka shugabantar da shi a kanmu. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar mana da shi ya zamanto mutumin kirki, ka sanya zuciyarsa ya zamanto mai tausayi, ya tausaya mana. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal aka tambaye shi, da a ce Allah maɗaukakin sarki zai karɓi addu'arka cikin addu'o'inka masu yawa, ƙwara ɗaya za a karɓa? Ya ce wallahi ba zan yi wa kaina kowane irin addu'a ba, sai in yi addu'a ga shugabana, in ce ya Allah, ka shiryar da wanda ka ba shi shugabanci a kaina, domin idan ya zamanto mutumin kirki, aminal bilad wal ibad, ƙasa za ta zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya. Ya ku bayin Allah, akwai hikima mai yawa wurin yawaita yi wa shugabanni addu'a na Allah Maɗaukaki shi musu jagora. Akwai hikima mai yawa, ba sai an kai ba. Kenan Allah na karɓan addu'a a lokutan addu'a. Kuma ƙarin bayani, a lokacin da ka tsaya kana yi wa shugabanka addu'a, shugabanka na addini, shugabanka na ƙasa, shugabanka na yanki, shugabanka na zaman lafiya inda kake, a yayin da ka ɗaga hannu bai san kana mishi addu'a ba, bai baka komai ba, sai kai kuma Allah ya wakilta mala'iku su ce abin da kake nema wanda bai sa ka mishi addu'a ba, walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya biya maka bukatarka. Kenan kai ma ka ci riba. Saboda haka ya ku bayin Allah, farkon abin da Allah zai fara tambayan bayi a yinin alkiyama na hakkoki shine hakkokin jini. Amma abin da Allah zai fara tambaya a cikin hakkoki na ibada shine sallah. Idan sallah ya yi kyau, sauran ayyukanka ba a binciken su, sai a ce an karɓa. Idan sallah ya ɓaci, sauran ayyuka gaba ɗaya sun lalace. Amma wannan fa yana faruwa ne ga wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, baya shirka. Shi yasa Qur'ani ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda yake fatan gamuwa da Allah lafiya, wallahi kare ya shirka. Allah baya gafara, baya yafewa ga duk wanda yayi shirka da shi. Kai ma ba za ka gafarta ba, kai ma ba za ka yafe ba in aka maka shirka. Saboda haka shirka wani abu ne da Allah maɗaukakin sarki baya so, ɗan adam shi ma baya son shirka. Wani cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mutumin Madina, yana da yawan kishi. Sahabbai har kishinsa na ba su mamaki. Shi saboda kishi bai taɓa auren mace bazawara ba. Duk matan da wani ya aura baya sha'awan komai kyauta ya aure ta, saboda baya son ya zama ya haɗa wani abu na kishi tare da wani ɗan adam kamar shi. Sahabbai suna mamakinsa. Sai manzo Allah ya ce kuna mamakin kishin wane? Suka ce wallahi mamaki muke yi. Sai annabi ya ce wallahi na fi shi kishi, ni da kuke kallo na fi shi kishi. Ma'ana manzo Allah ya fi shi kishi. Sai manzo Allah ya ce to Allah mahaliccin mu kuma ya fi ni kishi. Saboda haka Allah baya so, baya gafara, baya kallo na rahama ga duk wanda ya mutu ya koma ga Allah yana shirka da Allah. Shi yasa babban hatsari ne idan mutum ya damfare ka, damfara na addini. Babu cuta da ya zama ba za ka yafe ba, kuma a lokacin da yafewan da ba za ka yi ba ya zama late, kamar yadda Bature ce it's too late to cry when the head is cut off. Yaushe za ka yi kuka ba an sa da kanka? Yaushe za ka ce Allah ya isa? Yaushe za ka ce wani ya cuce ni? In aka wayi gari a gaban Allah da ran tashin kiyama, duk wanda ya raba ka da Allah, ya raba ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya sa maka bautarsa da ƙaunarsa fiye da son Allah, fiye da son manzon Allah, ya sa kana iya rantsuwa da shi, Yasa kana iya jin tsoronsa fiye da tsoron Allah. Yasa in buƙatar ka ya taso baka iya gaya wa Allah sai ka kawo buƙatar. Duk abin da ya gaya ma, ko da ya saba wa Allah ne, zaka runguma. Yasa zaka je kabarin ka sunkuya, kana mishi sujada, kana roƙonsa ya biya maka buƙata, alhalin ga mai biyan buƙata shine Allah. Wallahi kullum nakan buga wani misali. Na yi tafiya, na je ƙasar Pakistan, na bar Islamabad zuwa Lahore, kan hanyar wani gari da ake ce Gujranwala. Direban da ke tuka mu, sai na ga dogon mata sun fi 1000 da baƙaƙen kaya hijab, mafi yawansu musulmai ne. Sai na ce, me yake faruwa nan? Sai ce ai wali ne yake wannan wuri kabarinsa, duk matan da bata haihu ba in ta zo wurinsa ta roƙe shi sai bata haihuwa. Musulmai ne. Sai na ce mishi, to yanzu shi ke ba da haihuwa ba Allah ba? Sai kuma jikinsa ya mutu. Kenan har musulmi ya lalace, ya manta da Allah shi ke ba da haihuwa. Ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah yakan ba wani ƴaƴa mata zalla, wani Allah ya bashi ƴaƴa maza zalla, wani Allah ya haɗa mashi maza da mata, wani Allah ya bar shi bai taɓa haihuwa ba. Wa yake wannan? Allah. In za ku roƙa, wa za ku roƙa? Allah. To idan ka je kabarin wani ka faɗi kana roƙonsa, ya waliyuwa ne, ka biya min buƙata, ka yaya min bakin ciki, ka cire min damuwa, wallahi ko kabarin manzon Allah ka je ka yi wa Allah shirka. Dube da ake son manzon Allah, dube da ake masa, amma idan ka zo kabarin manzon Allah, mai annabi ya ce? Ka ce assalamu alayka ya rasulullah, cikin nutsuwa da sallama. Ba ka tsayuwa a gaban kabarin manzon Allah irin tsayuwar sallah. Ba ka cewa ya annabi, ya rasulullah, wane yana gaba da ni, ya manzon Allah, ka shiga tsakanin da wane. Kiran kaman ka ɗauko matsayin annabi ka bashi matsayin Allah. Annabi ma in ya tashi ga Allah yake kai bukatarsa. To in baka je wurin manzon Allah ba don neman wani, ka je wurin wani a kabarinsa da ya mutu kuma kana roƙon ya biya maka buƙata, don Allah ina matsayin Allah? Kaman ka ci position na Allah ka ba wannan na Allah, ka yi wa Allah tawaye. Shine ma'anan shirka da Allah. Za ka faɗi kana cikin tashin hankali da damuwa, maimakon ka kira Allah ya baka agaji sai ka kira sunan wani. Kenan ka ɗauki aikin Allah ka ba wani. Allah baya yafi irin wannan. Wanda duk ka mishi wannan, in kun tashi gaban Allah ran tashin kiyama sai ka gane cewa a sai ya cuce ka. To ko da ka yi nadama, lokacin nadaman ba amfani tsakaninka da shi a wannan lokaci, sai tsinuwa, ya tsine maka, ka tsine mishi, ka bauta mishi, kenan ka bar bautan Allah. Dole ne a riƙa karantar da al'umma irin wannan, su san wane ne Allah. Akwai abin da Allah ba zai gafarta ba, ko ka kwana kana kalmar shahada, kana sallah, kana azumi, kana zakka, in dai kana yawa Allah wannan shirka, in ka tashi gaban Allah, shine Qur'ani ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara in ka mutu kana shirka, amma ka mutu kana saba wa Allah, kai mazinaci ne, kai mai shan giya ne, kai mai zalunci ne, kai mai kaza, muddin kana sallah al'amarinka na ga Allah. In ya ga dama ya yafe maka, in ya ga dama al'amarin shi ya san me zai da kai. Shi yasa da annabi ya ce duk wanda baya shirka da Allah zai shiga aljanna, Abu Zar ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya sata? Manzo Allah ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata, in dai ba shirka yake da Allah ba, zai shiga aljanna. Kenan yana cikin mashi'a ta Ubangiji, in Allah ya ga dama ya yafe mashi. Amma wanda ka dukiya ya cuce ka, ya ci mutuncinka, ya shiga social media da muke yau da ta zamanto wani annoba, haka kawai ya kafa speaker ya riƙa cin mutuncinka, yana zaginka, yana lalata ka, yana maka wani sharri, ya gaya wa duniya duk in cin mutuncin da zai maka sai ya maka. Sai ya zo gaban Allah ya ce ya Allah, na tuba abin da na yi wa ne. Sai Allah ya ce a'a, ba ni kai wa laifin ba, wanda kai wa laifin shine dan uwanka wani. Sai manzo Allah ya ce ina muku togaciya, ku ji tsoron taɓewa gaban Allah ran tashin kiyama, wanda za a yi wa warwasu. Kun san wasoso? Hausawa sukan ce wasoso in an kawo abinci an zo da masu jin yunwa, yaya kaga wannan na ɗiba cikin sauri. Sai manzo Allah ya ce a cikin al'ummata akwai wanda za a yi wa wasoson ladansa gaban Allah ran tashin kiyama. Bai shirka da Allah ba, amma bar ku ji sakamakonsa. Ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aikin hajji, ya yi komai mai kyau.
Amma sai a samu cikin ayyukan sannan gaba ɗaya ya zalunci wane, ya ci mutuncin wane, ya ɓata wane, ya ci dukiyar wane. Kuma Qur'ani ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ran da dukiya da yaya ba su amfani sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya. Wanda ka cuta dukiya, to in ka zo sai a ɗauki sallah sai a biya shi da shi, azumin ka a biya, zakkan ka a biya, sai a aikin ka na lada gaba ɗaya an raba wa kowa. Ka zo da aiki mai kyau, yanzu aikin an raba wa jama'a, sai wani ma ya zo ce ya Allah ina bin sa bashi, sai a duba a gani bai da komai, sai a ce to ai ba abin biya, sai ce to ya Allah ai ina da zunubi, sai a ɗebo zunubi a biya bashi da shi, a kawo maka zunubi, a kawo maka zunubi. Yanzu ka wayi gari ka raba ayyukan ibada na lada zuwa ga mutanen da suke bin ka bashi, ka tashi a gaban Allah ran tashin kiyama baka da lada ko ɗaya, me za a yi da kai? Sai wuta. Da ka zo da aikin ibada amma ka raba wa mutane, amma duk da haka da sauƙi ga wannan bawan Allah, in ya shiga wutan ba za a ce har abada ba, domin baya shirka da Allah, ya biya bashi. Akwai ran da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo kansa a fidda shi. Saboda haka ku gane cewa amma mai shirka da Allah ba ran da wani ceto zai zo mishi har abadan abada. Wanda ke cewa Allah ɗayan uku ne yana daidai da shi, domin shi ma shirka da Allah ya. Shi yasa Allah ya ce masu cewa Allah na da ɗa, afala yatubuna ila Allah, ba za su tuba ga Allah ba. Masu shirka, masu ce wato Isa ɗan Allah ne, masu ce Uzairu ɗan Allah ne, afala yatubuna ila Allah, ba za su tuba zuwa ga Allah ba. Wa'anda suka kama muminai masu imani suka ainihin wato ƙona su, sun malam ya tubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azabar wutar jahannam. Kenan Allah ya ce sun sai ba su tuba ba. Kenan da mai cewa Allah uku ne, in ya tuba kafin ya mutu sai Allah ya gafarta mishi. Qul lil ladina kafaru in yatahu yughfar lahum ma qad salaf. In sun tuba za a gafarta musu. Haka nan duk wanda ke yin shirka in ya tuba kafin numfashinsa ya ƙare, kafin ya koma zuwa ga Allah, in ya tuba Allah sai ya gafarta mishi. Amma ranar mutuwarsa sai ya ga mutuwa kirikiri, ce ya Allah na tuba, sai Allah ce no, it's too late to cry. Irin tuban Fir'auna, sai da ya shiga ruwa ya tabbatar da mutu, sai ya ce yau na tuba na koma zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, sallah shine farkon abin da Allah madaukakin sarki zai yi hisabi ga bayinsa a yinin alkiyama, ran tashin kiyama. Da Allah zai farlanta mana sallah, bai farlanta shi ta hanyar turo mala'ika Jibrilu ba. Duk abin da Allah yake bayarwa, duk abin da Allah yake farlantawa, yakan turo mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Amma ran da Allah zai farlanta ya wajabta wa wannan al'umma yin sallah, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ga yawa bawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka zo min da shi. Aka zo da shi, yayi Isra'i, sannan ya je yayi Mi'raji, ya je sama ta ɗaya tare da mala'ika Jibril. In sun zo sai an yi sallama, a tambaya wane ne, sai ce Jibril. Kai da waye? Ce ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mutanen da ke sama ta ɗaya suke har an aiko shi, ce har an aiko shi. Ma'ana suna da labari ƙarshen zamani za a aiko annabin ƙarshe, manzon ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda in ya zo shine alaman tashin kiyama. Sai ce an aiko shi. Daga nan su shiga, suka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Sai da suka je Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. Mala'ika Jibril ya ce to ni iyaka na nan. Manzon Allah ya sake wucewa har sai da ya je gana da Allah subhanahu wataala. Yayin da Allah madaukakin sarki ya gana da manzon Allah, ganawar Allah kaɗai ya san irin ganawar. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya san irin ganawa da yawa Allah. Amma da ya dawo an tambaye shi kaga Allah? Ya ce ya zan yi in gan shi? Ido baya iya ganin Allah a rayuwar duniya. Saboda za su yi dubi zuwa ga Allah. Annabi Musa ya so ya ga Allah saboda ya ji daɗin maganar Allah, yana magana da Allah. Sai ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ina son ganka. Sai Allah ce lan tarani, ba za ka gani ba ya Musa, a duniya ba mai gani na. In kana so ka tabbatar da haka, dubi wannan dutse, in dutsen ya tsaya a matsayinsa da sanu za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa qarra Musa sa'iqa.
Lokacin da zatin Allah ya sauka kan dutsen, sai gashi ya rugudugu, ga Annabi Musa ya faɗi ya suma. Da ya farka ya dawo cikin hankalinsa, ya ce na yi imani ya Allah, babu wani ido da ganka. Amma ana samun cikin musulmi mai cewa ya ga Allah. Akwai hatsarin da ya kai wannan? Aisha matan manzon Allah ta ce duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya ga Allah, ya yi wa uban Kasim ƙarya. Manzon Allah bai gan shi ba. Amma a wannan ganawan Allah ya farlanta mishi sallah so 50. Manzon Allah ya sauko ya sadu da Annabi Musa a sama ta shida, ya tambaye shi me aka farlanta maka? Ya ce an farlanta min da ni da al'umma na sallah sau 50 a rana. Annabi Musa ce koma ka roki Allah ya rage maka, don na zauna da bani Isra'ila, al'umma ka ba za su iya ba. Ya koma ya roƙa a rage, aka rage 5. Ya dawo an rage, an rage 5. Ya ce koma ka ne. Sai da ya riƙa kaiwa yana komawa tsakanin Annabi Musa da Allah subhanahu wataala, sai da aka rage sallan. Annabi Musa ce koma, ya ce ina jin kunya. Kenan an farlanta sallan ba ta hanyar aiko mala'ika Jibrilu ba, a'a, ta hanyar daga Allah subhanahu wataala sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda girman sallah. Amma manzon Allah bai kama sallan ba. Da ya dawo bayan an farlanta mishi, sai Allah ya ce mala'ika Jibrilu je ka koya mishi sallah. Thumma salla sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi, sai mala'ika Jibrilu ya salla, sai manzon Allah ya salla, sai da aka koya mishi. Shi yasa wata ran annabi ya hauka minbari kaman wannan, ya nuna wa sahabbai irin yadda mala'ika Jibrilu ya koya mishi. Sai ya ce ba sauran al'umma, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Amma yanzu akwai waɗansu al'umma cikin wannan al'umma tamu da ba su gamsu da abin da annabi ya yi bayani akan sallah ba. Su sun ce Qur'ani kawai suka yarda da shi, hadisi ba su yarda da shi ba. Kenan kamar sun sauke annabi daga matsayin da Allah ya bashi na yawa al'umma fassara, amma su sun yarda su fassara da irin fahimtarsu. To tambaye su yanzu, ga Alqur'ani ya ce ayi sallah, sallar juma'a za mu yi ko? Qur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. In an yi kiran sallah ran juma'a, ku zo ku ansa zuwa ga ambaton Allah. Azzikru huna as-salah. Juma'a ya gaya mana ina aka ce ya zo ya sallar juma'a, zikiri aka ce, amma zikirin ma'anarsa menene? Sallah ne. To in kai sallar juma'a raka'a nawa kai? Raka'a biyu. Alqur'ani ya ambaci raka'a biyu? Bai ambata ba. Sallar asubahi raka'a nawa muka yi? Raka'a biyu. Alqur'ani ya ambata? Bai gaya mana ba. Sallar azhar raka'a nawa? Raka'a huɗu. Alqur'ani ya ambata? Bai ambata ba. Gaya mana in akwai aya da ya ce sallan azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, lisha huɗu, asuba biyu, duk alqur'ani babu shi. Amma cewa Allah yayi ku yi sallah. Wani semina da muka yi kwanan nan, Sheikh Kabiru Gombe gashi da tare da mu, ya ce ba ma wannan ba, da Allah ya ce ruku'i ayi ruku'i, ba inda Allah ya ce a ɗaukako daga ruku'i a cikin alqur'ani. Idan ka je kai ruku'i, in ka ce sami Allahu liman Hamidu ka miƙo, sai mu ce kawo mana ayan, babu shi. Ba ma wannan ba, in ka tafi sujada, Qur'ani cewa yayi ku yi sujada kawai. In ka je sujada ba inda Allah ya ce a ɗaukako. To in ka tsaya cikin sujadan baka ɗaukako ba, ya za ka kaɗa da sallah? A sai ƙwaƙwalwarka ma na gane maka cewa ka samu taɓuwa, ka samu matsala. Saboda haka ayoyin Qur'ani da dama Allah ya yi magana akan azumi, ya yi magana akan zakka. Da Allah ya magana akan zakka sai ce ku raba wane da wane, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Ga sunan, sai da Allah ya ambaci wanda za a bawa zakka. Amma zakkan kuɗi ɗin yaya za a san nisabi? Sai ya shekara? In ya shekara nawa ne nisabin? Qur'ani bai gaya mana ba. Dabbobi da shanu da raƙumi da sauran akuyoyi, ya za ka fi da zakkansu? Me nisabinsu? Qur'ani bai gaya mana ba. Wa ya gaya mana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga yadda za a yi. Kai aikin haji, Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji na da watanni sanannu. Daga Arfa ku ambaci Allah a Mash'arul Haram. Ina ne Mash'arul Haram? Bai sani ba. Muzdalifa nan ne manzon Allah ya zo ya tsaya, ya ce waqaftu hahuna wa jam'u kulluha mawqifun. Na tsaya a nan Muzdalifa, duk inda ka tsaya ka tsaya daidai. Ba ma Arfan ma sai da manzon Allah ya ce waqaftu hahuna wa Arfa kulluha mawqifun.
Na tsaya a nan, amma duk Arfa inda ka tsaya ya zama. Amma sai Annabi ya ce akwai wasu wurare, akwai demarcation, banda wuri kaza. Akwai wani wadi Uruna, manzon Allah ya ce banda wuri. Duk wannan ba za ka samu ba a cikin Alkur'ani, sai ka zo sunnan manzon Allah. Ai an sakar manzon Allah Alkur'ani ne don ya bayyana wa mutane irin yadda za su bauta wa Allah. Ya ku bayin Allah, kada ku ruɗa kanku. Sallah ɗin nan na cikin manya-manyan ayyuka da Allah ya fara aikowa zuwa ga al'umma, sai ba manzon Allah kuma ya ce mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. In kana sallah kana ganawa da Allah. In ka ce alhamdulillah, sai Allah ya baka amsa, hamidani abdi, bawa na ya gode mini. In ka ce alhamdulillahi rabbil arrahmanir rahim, Allah kai ne mai rahama mai jin kai, sai Allah ya ce athna alayya abdi. Manzon Allah ya ce Allah ya raba sallah kashi biyu tsakaninsa da bawa, rabi na Allah ne, rabi naka ne. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wannan duk na Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk na Allah ne. Daga nan kuma sai ka koma naka, ihdinas siratal mustaqim, rabi har zuwa ƙarshe. Me ma'ana na Allah? Ka ce Allah shi kadai ne abin bauta, shi kadai kake neman taimakonsa. Godiya ta tabbata ga Allah, ya ce Allah ya ce ka gode mishi. Ar-Rahman Rahim, kai ne mai rahama bin kai, Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya jinjina mini. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Abin da ke tsakanin da bawa na kenan, roki abin da kake so ya kai bawa. Daga nan sai ka tsaya, me zaka roka? Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarkin kamar daidaiciya. Kai kadai kake sallah, amma sai ka ce ihdina, ma'ana sauran ƴan uwanka musulmi duk ka nema musu shirya. Ƴan uwantaka na musulunci kenan. Kana sallah kana taya ɗan uwanka. Siratal ladina an'amta alaihim, Allah hanyar da nake so hanyar annabawa da mutanen kirki. Ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba Yahudawa, wala dallin, ba hanyar nasara ba, atattun tumaki na gidan Bani Isra'ila masu bautan Allah bisa jahilci. Daga nan sai ka ce amin, ma'ana istajib du'a'ana, ya Allah, Allah ka amsa mana addu'a. Kenan in kana sallah ka tattara zuciyarka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa bawan Allah ana son zuciyarsa ya tattaru zuwa ga Allah, ya san me ake faɗa. In ana sallah shedan zai zo yi wasa da hankalinka, amma in kana sanin abin da ake faɗa zaka tattaro hankalinka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, masallaci wuri ne da ya kamata mu gane cewa na bautan Allah, kuma sallah baya ɗaukan wakilci. Yanzu dukkanin mu a nan waye yake wakiltan wani da bai zo sallah ba yake mishi sallah? Ko babanka ne bai da lafiya, ko mahaifiyarka ce, ba za ka wakilce ta wurin sallah ba. Kowa sai ya wa kansa sallah. Ibada ne da wani baya wakiltan wani. Amma yanzu in mahaifinka bai da rai, kana iya mishi aikin haji. In bai yi ba, ka wakilce shi. Irin yadda Malam Kabiru, kun san shi kullum yana da barkwanci. Wai wani ba Misira ya wakilci mahaifiyarsa, ya zo ya mata aikin haji. Sai aka gan shi ya zo ya shiga bayan gidan mata a Makka, zai zaga ya zaga. Sai aka ce haram haram ya haji. Sai ce a ai innama ahujju an ummi, ina aikin haji ne wa uwata, saboda haka duk inda mata suke sai in shiga bayan gidan mata. Ka gani? Kenan sai ana akwai wani ibadan da za a iya wakilta, amma wannan ibada na sallah wani baya wakiltan wani. In ka ga an wakilce ka, to ranan ka mutu. Sallah ne na janaza, a tsaya a kanka a yi maka sallah, nan ma babu ruku'i babu sujada. Kenan ba a yi ruku'i a yi sujada wa kowa sai wa? Sai Allah. Ya ku bayin Allah, magana akan sallah, Annabi Musa alaihi salam ya yi sallah. Magana akan sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, ya umarni da yin sallah. Magana akan sallah, Annabi Isa alaihi salam ya yi sallah. Magana akan sallah, Annabi Ismail ya yi sallah. Magana akan sallah, annaba da yawa. Kai, Annabi Zakariya bai haihu ba ya yi shekara 120. Da ya ga Maryam ta haihu ta hanyar samun ɗa ba ta hanyar ainihin wato miji ba, kafin ita tukunna, ita kanta Maryam da aka haife ta, mai gidansu, jagoran ainihin wato mai gidansu, malaminsu shine babanta. Kowa na so ya ɗauki renon Maryam, sai ya ɗauki renon Maryam bayan an yi ƙuri'a. In ya zo ya kawo mata abinci, sai ya same ta da abincin da ba lokacin ake samun shi ba. Ya Maryam, ina ke samun wannan? Tace daga wurin Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah na azuta wanda ya ga dama ba bincike. Daga nan Annabi Zakariya ya ce to ni ma zan iya haihuwa a wannan shekaru. Da ya tashi neman haihuwan, ina ya je? Wurin boka, wurin wani malami? A'a, sai kama yin sallah. Yana cikin sallah, fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab.
Yana cikin sallah sai mala'ika ya kira shi, albishirinka, Allah ya ce za ka haihu, sunan ɗan Yahaya. Kafin a yi cikin ɗan, kafin Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka ƙara taimakon mu, shugabanninmu Allah ka musu jagora, ka ba su ikon yin adalci, ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu cikakken zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo mana da kwanciyar hankali da lumana, musamman a arewacin Najeriya inda abubuwa suka taɓarɓare. Ya Allah, tattalin arzikinmu Allah ka farfaɗo da shi. Haka zai samu ne inda mu da ku da shugabannin in mun koma zuwa ga Allah mun tuba. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, ka sani irin wannan lokaci ne kake karɓan tuba. Allah, mun tuba, ka gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. Allahumma habbib ilana al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilana al-kufra wal fusuqa wal isyan واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الامن والعافيه في نيجيريا. اللهم امنا واصلح ائمتنا وولاة امورنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغثنا غيثا هنيئا مريئا مجللا دائما الى يوم القيامه برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.